Lillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in, nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Masu ganinmu da sauraronmu ta cikin wannan shiri namu na addini da rayuwa, yau za mu tashi darasi na 67 wanda za mu magana akan abin da ya shafi hukunce-hukuncen mafarki a mahanga ta addinin Musulunci. Abubuwan da za mu tattauna a kai sun shafi bayani akan menene asalin yin mafarki, wato asalin mafarki, mai ake nufi da an yi mafarki. Sannan na biyu, bambanci tsakanin mafarki da kuma wato sururucin bacci. Sannan na uku, kashe-kashen bacci. Sannan na huɗu, mafarkin annabawa. Sannan mafi gaskiyan mafarki. Sannan na bakwai kuma za mu tattauna akan kada musulmi idan ya yi mafarki ba kowa zai ba labari ba, ba kowa zai gaya wa ba, sai wanda ka yadda da nagartarsa ko da hankalinsa ko kuma masoyinka. Kakka ga wata musifa a mafarki ka je ka gaya wa mutane. Ba a faɗan mafarki ga mutum sai wanda ka yadda da nagartarsa, ka yadda da kirkinsa, ka yadda da cewa wato ba za ka cutu ba ko ba zai cuce ka ba, sannan ka ba shi labari. Shi ne matsala ta bakwai. Sannan matsala ta takwas da za mu tattauna shine irin mafarkin da mutum zai gan shi cikin damuwa ko baƙin ciki. To irin waɗannan mafarki shi ma ga yadda ya kamata mutum ya mu'amala da shi. Sannan kuma siffar yadda ake neman tsari daga mummunan mafarki ita ce matsala ta tara. Sannan matsala ta 10, kashe-kashen mutane akan yadda mafarki yake zuwa. Sannan kuma na 11, mafarki kyakkyawa, shara wakilci a wajen fassarar mafarki. Sannan kuma matsala ta wato 13 shine bayanin malamai dangane ga khulasa, wato game da a taƙaice menene abin da mafarki ya ƙunsa da kuma abin da yake tattare da shi. Wannan ku ya biyo baya ne ganin cewa yanzu mafarkai sun yawa, kuma ko da yaushe mutane sukan yi ƙoƙari su bugo waya domin su yi maka bayani akan yadda suka yi mafarki, da kuma suna neman cewa da Allah a shiga a yi musu fassarar mafarki. To ba ko da yaushe ake yin fassarar mafarki ba, ba kuma kowa ne ya kamata a sa shi ya fassara mafarki ba, ba kuma kowa za ka gaya mafarkinka ba, domin mafarki yana nan a maƙale a ƙafar tsuntsu mutuƙar ba a fassara maka shi ba. Idan ka kuskura wani ɗan ganganci ko ɗan kankan ba ya maka mummunar fassara akan mafarki, to musifar da ke cikin mafarkin sai ta same ka ko sai ta same ki. Don haka ba kowane mafarki za ka ba da labari ba. A kashe-kashen mutane dangane ga mafarki da shi za mu fara. Wato mutane sun kasu kashi-kashi dangane ga abin da ya shafi mafarki da kuma ingancinsa zuwa kashi-kashi, har za mu iya sa su kashi uku. Na farko akwai mafarkin annabawa. Mafarkin annabawa dukansa gaskiya ne. Duk abin da annabi ya gani a mafarki, to wannan abin gaskiya ne. Haka dukkan mafarkin da annabi ya fassara, to sai ya faru yadda wannan annabin ya fassara. Kun ga abu biyu kenan: mafarkin annabi da kuma mafarkin da aka kaiwa annabi ya yi fassara. Waɗannan guda biyu ba sa canzawa. Idan annabi ya yi mafarki, wannan mafarkin gaskiya ne. Haka idan annabi ya fassara mafarki, fassarar da annabin ya yi mafarkin ita ma gaskiya ce. Da haka wannan shine kashi na farko, cewa mafarkin annabawa da cewa su suka fi kowa ingancin mafarki. Sannan na biyu, mafarkin nagartattun mutane. Duk wani mutum mai nagarta idan ya mafarki, to mafi yawan mafarke-mafarken nagartattun mutane za ka ga cewa mafarki ne wanda mafi rinjayensa gaskiya ne. Ba za a ce dan kai nagartacce ba ne ko dan kai mutumin kirki ba ne duk abin da ka gani sai ya faru. Amma mafi rinjaye idan mutum yana da salaha, yana da nagarta, to abubuwan da zai gani a mafarki mafi yawansu zaga sun faru yadda ya gansu. Wannan shine kashi na biyu na mutanen da suke mafarki. Sannan sai kuma kashi na uku na waɗanda suke yin mafarke-mafarke. Kashi na ukun shine waɗanda ba annabawa ba, ba kuma salihan bayi ba. To su kuma sun kasu kashi uku.
Duk mutumin da ba annabi ba, ba kuma nagartaccen bawa ba, to an kasu kashi uku. Akwai mutumin da ake kiransa mustor ko majhul, mutumin da shi ba za ka iya fito da wani abu kai tsaye game da shi ba, ba za ka kira shi mutumin kirki kai tsaye ba, ko ba za ka kira shi mutumin banza kai tsaye ba, saboda yana cakuɗa ayyukan kirki da ayyukan da ba na kirki ba, kuma babu wani yabo da aka yi masa kai tsaye, babu wani suka da aka yi masa kai tsaye, wato mutum ne kadaran kadahan matsakaici. To irin waɗannan idan ya yi mafarki, mafi yawan mafarke-mafarken irin waɗannan mutane masu irin wannan hali, mafarkinsu yakan zo wato a mafi daidaita a cikin haƙƙinsu, yakan yi daidai ne da irin yadda suke. Sannan na biyu akwai fasikai. Mafarke-mafarken fasikai mafi yawa zaka ga adgasu a halamun ne, mafi ƙaranci ne ake samun mafarki na gaskiya wanda yake zuwa ta fuskan fasiki. Ma'ana in yi mafarki, da wuya mafarkin ya zame masa alheri. Mutum fasikancinsa ya yawa, mafi yawan farke-mafarken da yake zaka ga ba sa zame masa alheri. To sannan kuma ɓangare na uku shine mafarkin kafirai. Da yawa zaka ga cewa kafirai ba sa yin mafarkin arziki, amma ana samu kaɗan mutumin da ba nagartacce ba ya yi mafarki wanda kuma zai zama mafarkin mai kyau ne a gare shi ko akan waninsa. Idan mutum kafiri ne, ma'ana ba musulmi ba, sannan ko kuma ya zama fasiki ne, sai kuma ya kyakkyawan mafarki, to wannan kyakkyawan mafarkin yakan kasance bishara ne a gare shi ta cewa zai samu shiriya, ko kuma kira ne zuwa ake ga imani ko zuwa ga tuba, ko kuma ana gargaɗantarsa da cewa kada ya kuskura ya mutu akan wannan kafirci da wannan fasikanci, ko kuma zai iya ganin wani abin da yake nuni zuwa ga cewa wato ana son ya bari wani abu da yake yi wanda yake mummuna, ya kuma aikata abin da yake kyakkyawa. Wato idan wanda yake fasiki ko kafiri ya yi mafarki mai kyau, to wannan mafarkin mai kyau bishara ce a gare shi cewa ana kiransa da ya tuba daga wannan abin da yake mummuna, ya koma kan tafarki madaidaici, ya kuma ko kuma ana masa gargaɗi akan cewa kada ya kuskura ya mutu a cikin wannan mummunan abin da yake yi. To wannan shine kashe-kashen mutane zuwa ga mafarki. Kun ga sun kasu kashi biyu, kashin farko ya kasu kashi biyu, sannan kashi na biyu kuma ya kasu kashi uku. Wato mafarkin annabawa dukansa gaskiya ne, duk abin da annabi ya gani a mafarki gaskiya ne. Wannan yasa idan muka duba mafarke-mafarke guda bakwai waɗanda Allah ta'ala ya ba mu a cikin Alƙur'ani, dukkan mafarke-mafarken nan guda bakwai da suka zo Alƙur'ani sun zo tare da fassararsu. Za mu ga ai akwai mafarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wanda Allah ya gaya mana a cikin Suratul Anfal, iz yurikahumullahu fi manamika qalilan walau arakahum kasiran lafashiltum wala tanaza'tum fil amri. Sannan akwai mafarki na biyu wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yayi, wanda Allah ya gaya mana a cikin Suratul Fath, laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqqi la tadkhulunna al masjid al harama insha Allahu aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takhafun. Wannan mafarki da Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi a lokacin da aka zo Hudaybiya, an zo za a yi umara, sai ya zama Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi mafarki a gurin, yake gaya masa sahabbai, Allah ya nuna min za mu shiga Maka. To da aka zo ba a shiga Maka ba, sai sahabbai suke cewa, to ya Rasulullah, ka yi mafarki ka ce za a shiga Maka, kuma gashi ba a shiga Maka ba. Sai ce, to na ce muku sai a wannan shekarar, na ce muku za ku shiga Maka kuna masu talbiya, kuna masu umara, amma ban ce muku sai wannan shekarar ba. So mafarki zai za ka iya yin kyakkyawan mafarki yau, amma ba zai tabbata ba sai bayan shekara 40. A cikin Fatahil Bari, Ibn Hajar Asqalani ya kawo cewa tsakanin mafarkin Annabi Yusufa da kuma tabbatuwar fassarar mafarkin sai bayan shekara 40. Lokacin da Annabi Yusufa alaihi salam yake gaya mahaifinsa, inni ra'aitu ahada ashara kawkaban wa shamsa wal qamara ra'aytum li sajidi. Da ya ce ya ga taurari guda 11 da wata da rana suna masa sujjada. Kaga a lokacin wannan mafarkin bai tabbata ba sai bayan shekara 40. Yake cewa haza ta'wilu ru'yaya min qablu qad ja'alaha rabbi haqqan. Sai bayan shekara 40 sannan Allah ya tabbatar da wannan mafarkin na Annabi Yusufa. To kun ga a mafarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama guda biyu a lokacin yaƙin Badar da kuma lokacin da suka tafi Umara, Allah ya gaya mana wanda a cikin Suratul Anfal, Ya gaya mana wancan a cikin suratul Qital ko suratul Muhammad. Sannan mafarkin Annabi Yusuf alaihi salam, wanda ya mafarki yake gaya mahaifinsa cewa ya ga taurari 11 da wata da rana suna gaishe shi, wanda wannan mafarki bai tabbata ba sai da aka sha daga. Ƙarshe dai mahaifin nasa da ‘yan uwan nasa 11 da mahaifiyarsa suka zo suka yi sujjada a gare shi yadda ake sujjada a wannan lokacin. Sai ke cewa ya abata haza ta'wilu ru'ya min qablu qad ja'alaha rabbi haqa wa qad ahsana bi iz akhrajani min as-sijni wa ja'a bikum min al-badawi min ba'd an nazaga ash-shaytanu baini wa baina ikhwati. Sadaka sai ke cewa yanzu ne wannan mafarki nawa ya tabbata yadda Allah ya fidda ni daga cikin kurkuku. Duk bai faɗi abin da ‘yan uwansa suka yi masa ba. Sannan Allah ya kyautata min bayan ya fito da ni daga cikin kurkuku. Ko kun ga mafarki ba wai kai a mafarki yau kaga wani kyakkyawan abu yau sai abin ya tabbata yau ba. Zai iya zama sai bayan lokaci mai tsawo kafin ya tabbata. Kamar yadda mafarkin Annabi Yusuf alaihi salam ya tabbata da kuma mafarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wanda Allah ya kawo mana cikin suratul Fatahi, wanda shi ma sai bayan shekaru sannan ne aka yi fatahu Makka, wanda shi ne aka samu nasarar wato wannan abu da Allah ya ce la tadkhulunna al-masjid al-harama insha Allahu aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takhafuna. Annabawa biyu kenan, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da Annabi Yusuf alaihi salam. Sai mafarkin Annabi Ibrahim, wanda shi ma a mafarki aka nuna masa cewa ya yanka ɗansa. Alamma balaga mahausa ya kala ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za tara. Lokacin da ɗan nasa ya isa aiki, wato ƙarfinsa ya kawo, sai kuma ya mafarki cewa ya gan shi yana yanka shi a mafarki. Kuma ya gaya masa ya ce ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka, na ganni a mafarki ina yanka ka, fanzur ma za tara, me kake ganin za a yi? Ƙala ya abatif almatu Umar, ya ce ya kai babana ka aikata abin da aka saka. Ifa'al matu Umar, ka yi abin da aka saka. Satajiduni insha Allahu minas salihi minas sabirin, za ka sami cikin masu haƙuri. Kun ga a nan mafarkin Annabi Ibrahim, wanda a mafarkin aka nuna masa cewa ya yanka ɗansa, kuma ɗan kenan Annabi Ismail babban ɗansa wanda yake ji da shi, ko bai samu ɗan nan ba sai bayan ya tsufa, amma Allah yake so ya gwada ƙaunas da yake wa ɗan da ƙaunar da yake wa Allah, zai iya karɓan umarnin Allah akan in Allah ya ce a yanka ɗan nan zai iya karɓa umarnin Allah ya yanka shi. Aka wa Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam wannan jarabawa. Wa izibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna. Allah ya jarabce shi kuma ya ci jarabawar. Shi ma kuma ɗan ya ci jarabawar, domin shi ma ɗan ya yadda a yanka shi, shi ma baban ya yadda zai yanka shi. Wanda ka samu ɗan da zai yadda babansa ya yanka shi zai wahala, kuma ka samu ɗan uban da zai yanka ɗansa da yake ji da shi zai wahala. Amma dukansu da yake na Allah ne, ba wanda ya wa kowa tawaye. Ɗan bai yi tawaye ba, ya ce to kai baba kawai sai kai mafarki kana yanka ni, kai ba za ka yanka komai ba sai ni, dan me za ka yanka ni? Ka sake dai duba mafarkin nan naka. Shi ko bai ce to yanzu Allah ka bani ɗan ƙwaya ɗaya kuma ina ji da shi Allah kuma an yanka shi, kai me za ka yi da shi an yanka? Me amfanin a yanka shi? Ashe Allah ta'ala ba ɗan yake so a yanka ba, so ake a yanka son zuciya, a yanke son zuciya ya zama cewa abin da Allah yake so ya fi wanda kake so. Wanda yanzu mu muka kasa yanka son zuciyarmu mu ɗauki abin da Allah yake so. La yuminu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Mun kasa yanka son zuciyarmu ya zama cewa Allah muka sa a gaba. To saka wannan shine mafarki na uku ko mafarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda aka kawo so biyu, ɗaya a cikin suratul Anfal lokacin fatahu Makka, ɗaya kuma a lokacin Umara, da kuma ɗaya a cikin na suratul Anfal shine lokacin yaƙin Badar, sannan kuma na suratul Muhammad ko suratul Qital lokacin da aka zo za a yi umara ba a samu damar shiga ba, aka dawo aka yi umarar qada'i bayan shekara guda, sannan daga nan kuma Allah ya kawo aka yi buɗin fatahu Makka. Sannan sai mafarkin Annabi Yusuf alaihi salam, sai wasu 'yan kurkuku guda biyu waɗanda suka yi mafarki suka gaya wa Annabi Yusuf lokacin yana kurkuku sun yi mafarki. Ɗayan yake cewa shi ya gan shi yana shayar da sarki, ɗayan kuma ya ce ya ga kamar an sa gurasa a kansa kuma ga tsuntsaye suna caccaka. Annabi Yusuf alaihi salam ya musu mafassara cewa kai za ka zamo amma a duk fa yasqi rabbahu khamra, Wa ammal akharu fayuslabu. Kaga bai nuna wa za a ce a cikin ku ɗaya zai zama hadimin sarki, za a fitar da shi da kurkuku, za a ɗauke shi aiki, zai zama saban mai sabon ɗin abinci na sarki. Ice ɗayan kuma daga cikin ku, saboda bai nuna musu wa zai faru a kansa ba don kan hankalinsu ya tashi. Yace ɗaya daga cikin ku kuma fayuslabu, za a kama shi da laifi, a zo a tsire shi, a gicciye shi. Fayuslabu fata akulu tsairu min ra'asi, tsuntsaye za su zo su dinga tsatsakar gashin kansa, suna cin kwakwalwarsa, suna cin namansa. Kaga a mafarki suka yi aka musu fassara, sai suka da suka ce su fa mafarkin nan ma ba su yi ba. Sai ce qudiyal amru allazi fihi tastaftiyan, an riga ta faru ta ƙare. Tunda har kuka yi mafarki kuka faɗa, shi yasa ba a so kai ƙarya ka ce kayan mafarki kaza, so dan aka yi maka fassara sai ta bi ka. Yawa, kakka je ka gaya wa kowa kayan in kai mafarki ana ma duka, kai shiru, kai nemi tsarin Allah. Kakka je ka ce wani sai ya ce Allah ya sa ma ai maka duka. To ga abin da mutum ya kamata ya yi guda uku idan ya yi kyakkyawan mafarki, ga kuma abubuwa guda biyar da mutum ya kamata ya yi in ya yi mummunan mafarki. To sai a cikin suratu Yusuf ɗin kuma akwai maganar sarkin da ya mafarki, inni ra'aytu hada ya ga sab'a baqaratin simanin ya akuluhunna sab'un ijafun. Ya ga wani abin mamaki, ya kwanta bacci sai ya ga shanu masu ƙiba ƙosassu guda bakwai, ga kuma shanu ramammu ƙasassu guda bakwai. Sai waɗannan ramammun guda bakwai suka zo, kowace sai ta cinye guda ɗaya. Kawai saniya sai ta zo sai ta lankwame mai ƙoshin, kowace saniya ramammiya sai zo ta cinye mai ƙoshin. Sannan kuma ya ga zangarniya guda bakwai waɗanda suke ɗanyu da kuma zangarniya guda bakwai busassu. To me fassara wannan mafarkin? A duk garin aka rasa, duk masana ilimi suka kasa fassara wannan mafarkin, saboda mafarkin saniya ramammiya guda bakwai da kuma ƙosashiya guda bakwai, kuma wannan ramammiyar kowace ramammiya guda ɗaya ta taho ta taho ta taho ta haɗiye ƙosashiya, ƙosassu wato ramammu guda bakwai sun cinye ƙosassu guda bakwai. Wannan mafarkin ba a saba yinsa ba, don haka ya tara masana suka ce adgasu ahlam, wannan sururucin bacci ne, ba mafarkin gaskiya ba ne da za a iya fassarawa, kawai daɗin bacci ne, kawai kaga shanu, wataƙila ma naman saniya kake so ka ci. Ko da haka suka ƙi gamsuwa ko suka kasa, ko ba komai ba ne, Allah ne ya gajiyar da su suka kasa yi ma wannan mafarki na sarki wato addu'a. Allah ne ya gajiyar da su. Dalilin da yasa Allah ya gajiyar da su, duk wanda ya fassara wannan mafarkin zai samu daraja, kuma mafarki ne da ba zai faru ba sai bayan shekaru, kuma sai an yi wani aiki don a kare faruwar abin da ake ganin hatsarin a ciki. Saboda haka waɗannan mutum guda biyu da suka shiga kurkuku, wanda Annabi Yusuf ya ce ɗaya daga cikinsu za a fito da shi a bashi aikin bawa sarki abinci da sauransu, ɗaya kuma zai zama ya yi laifi an gicciye shi. To sai ya raɗa ma wanda yake sa ran zai fita, ya ce uzkurni inda rabbik, idan fa ka samu wannan matsayin ka ambace ni a wajen sarki, ka ce akwai fa wani mutum da aka taɓa ɗaure shi a kurkuku bisa zalunci yau shekara kusan 9 ko 7 ba a saurare shi ba, ya kamata a bincika wannan kes ɗin nasa. Shi kuma fa an sahu shaytanu zikir rabbi, da ya fita ɗin ya je ya samu matsayin ya sha daula, sai ya manta da wani maganan Annabi Yusuf a cikin kurkuku. Sai da sarki ya yi wannan mafarkin, aka kirawo masana mafarki duk na daular Masar a lokacin suka kasa fassarawa. Sannan sai ya ce up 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 fa arsilun, ku aika ni kurkuku, na tuno akwai wani bawan Allah da shi ma ya yi min fassarar mafarkin da na zo wannan matsayin, ga mafarkin da nai kuma ga fassarar da ya mun, kuma gashi ya tabbata, ga dan uwana kuma ya yi mummunan mafarki an masa fassara, gashi can an rataye shi. Don haka ba wanda zai iya fassara muku wannan mafarkin sai Yusuf ayyuhas siddiqu abtina fi sab'i baqarat. Ya je ce muna neman fatawarka. Da Annabi Yusuf alayhi salatu wassalam ya fassara wannan mafarki, sarki ya mamaki, su ma masanan Misra suka yi mamakin irin wannan fassara da Annabi Yusuf alayhi salatu wassalam ya wannan mafarki. Ya gaya musu cewa za a shiga yunwa, za a shiga fatara na tsawon shekara 7, za a yi arziki na tsawon shekara 7, daga nan za a shiga fatara, da haka ana buƙatar reservation, ya za a yi abinci a ɓoye domin shiga wannan yanayi. Ya ce ƙala tazra'una sab'a sinina da'aban fama hasattum fazaru fi sumbulihi. Shi ashe wannan kimiyya da ake yin rumbu, a ɗauko hatsi dami a ɗaure shi ba tare da an cashe shi ba, shi yake ba shi shekaru bai lalace ba.
Da haka sai ce yanzu ku yi noma da yawa wanda ya fi ƙarfin buƙatunku, sai ku yi rumbuna. Idan kuka yi rumbuna manya, sai ku yi dami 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 dami, sai ku sa shi dami dami a cikin wato abin nan ɗin, a cikin rumbu ku ajiye. Shekara 7 lokacin da aka shiga yunwa zai zama ko kuna da abin da za ku ci. A shekarun da aka shiga halin yunwa ko kun yi ajiya. To wannan yana buƙatar kuma kuɗi mai yawa domin yin noma ninkin ba ninkin da zai isa buƙata da kuma ajiya, wanda ba su saba yin ajiyar ba, nomawa kawai ake a ci. Annabi Yusuf shi ya fara fitowa da wannan tsarin da gwamnati take yin rumbun gwamnati, rumbun ajiyan gwamnati, wanda shine ake kira reservation, ko gwamnati ta ɓoye abinci saboda ko halin za a iya shiga halin yunwa ko halin wata annoba ko wani hali na wato tashin hankali, sai a yi amfani da wannan abin da aka ajiye. Kaga Annabi Yusuf ya fito da wannan tsarin. To kuma kun ga sarkin ne ba musulmi ba ne ya wannan mafarkin, kuma aka yi mafassara. Wanda dalilin fassara wannan mafarki ne yasa Annabi Yusuf ya samu shiga a wajen wannan sarki, har aka zo aka bashi ministan adana amfanin gona da kuma ministan noma da kula da ma'adinan ƙasa. To da haka wannan su ne mafarke-mafarke guda bakwai. Kun ga guda biyu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya so, guda ɗaya Annabi Yusuf yayi, guda ɗaya Annabi Ibrahim yayi. Ya zama mafarkai kenan guda wato huɗu. Sai kuma farkin wannan sarki, wanda sarkin Misra wanda ya a lokacin Annabi Yusuf, sai yan kurkukun nan guda biyu da kowannen su ya mafarki. Wannan su ne gurare guda bakwai, kakka ƙara kakka rage, a cikin Alƙur'ani inda aka kawo mafarki tare da fassararsa da kuma wanda ya mafarkin gabaki ɗaya. To mu tunda muna bacci, kuma a cikin baccin nan ana yin mafarki, kuma mafarkin nan yakan zo wa mutum a hali huɗu. In za ka yi mafarki sai ka dubi halinka guda huɗu. Hali na farko shine wato abin da ake kira makan, a ina kake baccin ma tukunna. Shi ma yana da tasiri wajen fassara maka mafarki. A ina kai baccin shine makan, almakan ɗin da kai baccin. Sannan a wani lokaci kai baccin shine azzaman, zamanin da kai baccin. Sannan kuma hal, a wani hali kai baccin. Sannan kuma hai'a, alhai'a, a wani yanayi kai baccin. Makan kaga zaka ce na yi baccin nan ne a kan gado ko a ɗaki ko a waje ko a cikin gida ko a guri mai tsafta ko a guri mara tsafta ko a inda ya kamata ko da sauransu. Sannan kuma zaman, zaka iya cewa baccin nan baccin rana ne ko baccin farkon dare ne ko baccin tsakiyar dare ne ko baccin ƙarshen dare ne. Wanda baccin ƙarshen dare a nan aka fi samun mafarki mai kyau daga wajen wato sahur a wannan lokacin. Ko baccin kayi asuba ne ko baccin ƙailula ne. Saboda haka sai an san wato a zamanin da kai baccin. Sannan kuma halhal, a wani hali kai, irin baccin da sai kayi alwala ne zaka kwanta, ko irin halin da sai ka ci abinci ka ƙoshi ne dandam ka kwanta baka sha ruwa ba, dole ka yi mafarkin kala abincin da ruwan da kake buƙata. Sannan kuma a hai'a, a wani iri, a rubda ciki kai ko akan hannunka na dama ko akan hannunka na hagu ko rigingina kai. Saboda mutum zai bacci, ko bacci ne na zaune ko akan kujera kai, ko bacci ne da ka hau gado ka sa fulo ka kwanta, kuma da ka kwanta a ɓangaren dama sannan ka yi alwala ko baka yi ba, ka ambaci Allah ko baka ambaci Allah ba. Duka waɗannan sai an tambaye ka wannan mafarkin da kai, sai an san a ina kai, makan da zaman da hal da kuma hai'a. Waɗannan su ne abubuwa guda huɗu da ake la'akari da su wato a lokacin da ake ko za a fassara mutum wato bacci. Sannan kuma ga abubuwa guda uku da mutum zai yi in yayi kyakkyawan mafarki, ga kuma abubuwa guda biyar da mutum zai yi in yayi mummunan mafarki. A dunkule hadisan gaba ɗaya muka dunkule. Na farko, idan mutum ya kyakkyawan mafarki to sai ya wa Allah godiya a kai. Kyakkyawan mafarki iri biyu ne. Akwai kyakkyawan mafarki na kaga abu mai kyau wanda ake a fili, kai kuma kaga kana yin irinsa a cikin bacci. Kamar yaya? Ka ganka kana sallah, sallah dama abu mai kyau ce. Ka ganka kana azumi, azumi abu mai kyau ne. Ka ganka kana ɗawafi ko kayi sujjada ko kana rabon, kana kyautata, kana yi wa mutane rabo, ko ka ganka cikin abin nan, wannan duka ayyuka ne masu kyau, sai kuma ka ganka kana yin su. Kaga ko ba a yi maka fassara ba, tunda dai abu ne mai kyau da shari'a ta ce a yi, kuma sai ka ganka kana yin sa a mafarki, to wannan alama ce ta cewa ka yi kyakkyawan mafarki, saboda abin da ka gani shine wanda wato mai kyau ne a fili ko mai kyau ne a cikin mafarki. Sannan akwai kyakkyawan mafarki wanda kake cikin farin ciki, ko ka ganka da fararen kaya, ko ka ganka a cikin haske, Ko ka ganka kana yin sama, inda sama ai sama a aljanna ce, ganka kana yin sama, ko kana farin ciki, ko ana miƙo maka kana karɓa, ko kana miƙa ana karɓa ana farin ciki, duka waɗannan zaka iya fassara shi da kyakkyawan mafarki. To kaga duk waɗannan ba ma sai ka je ka ne fassara kowa ba, kawai ka yi kyakkyawan mafarki. Ko kaga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko ka ganka a cikin aljanna, ko kaga hurul ini ta zuro maka hannu tana miƙo maka hannu ku tafi aljanna, wataƙila mutuwa za ka yi ka tafi aljanna. Da duk kaga waɗannan kyakkyawan mafarki ne, ko baka ne fassara kowa ba sai kai wannan. Sannan na biyu daga cikin abin da mutum zai yi kyakkyawan mafarki bayan ya ce alhamdulillah, to kuma yayi farin ciki da wannan abin, yayi murna, yayi murna da wannan abin da ya gani, kuma ya fata cewa Allah ya tabbatar masa da alherin da yake cikin wannan abin da ya gani. Sannan na uku, wato ya zantar da abin amma ga wanda kake so. Abin da yasa aka ce ka gaya wa wanda kake so, yanzu wani akan wani ya maka hasada, mafarkin ma ya sa wani ya maka hasada. Ka ganka kana haji, ce Allah Allah, na ma dai bai ganshi yana haji ba, ina ma a wuta ya ganshi, ko wata musifa ya ganshi, ina ma a stadium ya ganshi ana bal, ba zai muka murna ba. To amma masoyinka in kai kyakkyawan mafarki zai ce kai, amma alhamdulillah, ai nayi murna sosai, Allah tabbatar maka da alherin da ke ciki, zai murna akan abin da ka gani mai kyau, kuma zai taya ka murna. To waɗannan su ne abubuwa guda uku da mutum zai in yi kyakkyawan mafarki. Sannan akwai abubuwa guda biyar da in kai mummunan mafarki, daga cikin alamun mummunan mafarki, duk abin da yake mummuna ne a zahiri ka gan ana dukanka, ko ana ƙona ka, ko ka faɗo wuta, ko shanu sun biyo ka za su cike ka da ƙaho kana gudu kuma ka kasa gudun, ko wani yana nema ya taka ka, ko wani dutse yana nema ya murgino kanka, ko ga ka can an zira ka wuta saura igiyar ta kusa tsinkewa za ka faɗa wuta, ko kuma ka ganka wato kana aikata abin da kana shan giya, ko kana aikata wani mummunan abin da a fili mummuna ne, duk wannan mummunan mafarki ne. To kada ka gaya wa kowa, sai ka ce Allah ina neman tsarinka daga sharrin abin da na gani a cikin bacci na. Shine ka nemi tsarin Allah. Sannan kai tofi a hagu sau uku, ka ce tuf tuf, kai tofi a hagu sau uku. Sannan idan a haka kake kwance a dama kai wannan mummunan mafarkin, to in za ka sake koma kwanta a hagu. Idan a hagu kake wannan baccin kai mummunan mafarki, juya ka koma dama. Idan a rigingine kake, to juya, wato ka canza yanayin kwanciyarka. Sannan ma ka ga mafarkin yayi muni, ka tashi kawai ka je kai alwala, ka tada sallah, ka nemi Allah ya tsare ka, kai sallah. Sannan ka ja bakinka kai shiru, kada ka gaya wa kowa. Ka ja bakinka kai shiru, a ce ya me yake faruwa ne, ka ce alhamdulillah. Kar ka gaya wa kowa mummunan mafarki. Wanda kuma yanzu mutane sai su bugo maka waya sun yi mummunan mafarki, wa kuma dole sai a musu fassara. Ka ce khaira, ya ce wai shi bai gane khairan ba, shi dan Allah a gaya masa me zai faru. To wannan abin yana da hatsari, wato mutum ya zama yana neman sai ya ji mummunan mafarkin da ya, ko sai a masa fassara mummunan mafarkin da ya. Domin Annabi alaihi salatu wassalam ya ce haƙiƙa aiko saƙon manzanci da annabta ya yanke, babu wani annabi da zai zo bayana ko manzo. Sai sahabbai suka ce to ya za a yi? Sai ce lalle sai dai za a yi ta samun bishara da faranta rai, za a yi ta faranta muku rai. Suka ce ya Rasulallah, menene da me za a faranta mana rai? Sai ce kyakkyawan mafarki mutum zai yi, ko kuma a yi masa kyakkyawan mafarki. Wato kai kai kyakkyawan mafarki, ko ni ya maka kyakkyawan mafarki, wani ya maka kyakkyawan mafarki. Akwai wani hakimi daga cikin hakiman da suke a cikin manyan masarautan jihar Kano, sai ya kirawo ni a waya yake cewa wato yana son da Allah ya zo ya ganni, kuma kamar in zai yi yau yake son ya zo ya gani. Na ce ba matsala, ka zo. To da ya zo a nan makaranta ya same ni, makaranta inda muke yin program ɗin nan. Ya ce mun wani abu ne ya faru, ya ce da safe akwai program ɗinmu da ake yi na tambayan wuɗin ilimi. To shi ƙa'ida baya tashi daga inda yake idan ya yi bacci sai ya saurari wannan program ɗin, sannan yake ɗan in ya lazuminsa sai ya tsaya ya ji wannan program, in kuma ya gama daga nan kuma sai ya shiga harkokinsa. Yace to ya yi sallah asuba, ya dawo gida, ya zo yana lazuminsa, sai ya ga lokacin da ake wannan program ya yi a rediyo, sai ya buɗe. Yana tsakar jin wannan program, yana ɗan lazuminsa da carbinsa a hannu yana ja, sai bacci ya ɗauke shi. Yace da bacci ya ɗauke shi, Sai kawai ya ga gashi a wani guri mutane da yawa suna ta tahowa, ana ta tahowa da sauri, wasu ma suna gudu gudu, wasu sauri sauri. Sai ce, ina kuke tafiya haka? Sai suka ce, ai ga Annabi sallallahu alaihi wasallama can, Annabi ne ake ta zuwa ganin sa. To ni ma bari in shiga layi, shi ma sai shiga layi. Ana ta tafiya, ana ta tafiya, haske yana karuwa, yana tafiya, yana zuwa sai tarar da mutane a zazzaune haka. Da ya tarar da mutane a zazzaune, kowa zai ce masa shiga nan, shiga yana ciki. Mutane suna ta shiga, sai su ce la na ku gan shi, alhamdulillah. Su kuma waɗannan suna tsaye suna nuna mutane su shiga gurin da za su gan shi. To ya ce, nace to me alaka ta da wannan? Sai ya ce wato a cikin mutanen nan da suke zaune waɗanda suke cewa ku shiga ga Annabi sallallahu alaihi wasallam za ku gan shi, ya ce sai ya gane akwai ni a zaune a gurin. Yace to wannan ne dalilin da yasa ya ga wannan mafarkin kyakkyawa ne. Na farko ga haske, na biyu ga mutane, na uku gashi mutane sun taho da yawa kuma suna cewa suna son su ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, an yi dafifi, ga kuma mutane suna ta nuna musu cewa ku shiga inda yake, kuma gurin haske ne yake ta fitowa. Nace to lalle wannan kyakkyawan mafarki ne. Nace yadda Allah ya sa wannan abin ya zame mana alheri duniya da lahira. To kaga shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai ru'ya saliha yara hal mu'min aw tura lahu. Kayi mafarki kyakkyawa ko kuma wani yayi kyakkyawan mafarki wanda yake da alaka da kai izo gaya maka, ya ganka kuna aikin haji ko ya ganka kuna wani aiki mai kyau, to wannan shi ma zai iya zama wato kyakkyawan mafarki kamar yadda ya zo a cikin wannan wato bayani. Sannan kuma daga cikin abin da mutum zai gani a mafarki shine zai iya ganin wani alamomi, wani sayin da za a nuna mutum wanda ba kai tsaye ne aka nuna mutum cewa, shi yasa ake son wanda zai yi, ba kowa ne zaka gaya masa mafarki ya fassara maka ba, sai mutumin da ka yadda da addininsa, sai mutumin da ka yadda da wato tarbiyyarsa da kuma halayensa. Shi kuma wanda zai fassara mafarki sai ya san abu a musulunci, sai ya san abubuwa guda shida. Na farko ya zama salihin mutum ne shi akan kansa. Sannan na biyu ya zama yana da sanin loga ta Alƙur'ani, domin akwai kwai, an yi magana kwai a cikin Alƙur'ani, an yi magana kaza, an yi magana kaza. To waɗannan isharorin da aka yi da su ne in ka ga abu sai alama, sai ya maka alama, ya maka ishara, ya maka nuni da shi, tunda nuni ne, zato ne, fassara mafarki zato ne, amma kuma an yi shi kuma sai ya tabbata. Saboda haka ya zama masanin, yana da halaye mai kyau. Na biyu ya zama masanin Alƙur'ani da isharorin Ƙur'ani. Na uku ya zama masanin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da isharorin da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam suke nuni zuwa gare shi. Sannan na huɗu ya zama cewa ya san al'adun mutane da ɗabi'o'insu, domin wata ran fassarar mafarki yana da alaƙa da irin al'adan mutum da halinsa da kuma nagartarsa ko rashin nagartarsa da kuma shi kansa tunaninsa. Sannan kuma ya san halayyar mutane da ɗabi'o'insu da irin al'adunsu. Wannan shi ma yana da alaƙa wajen yi musu fassarar mafarki da kuma sanin irin yadda za a gaya musu abin da yake da musu. Misali, akwai mafarki da Annabi alaihi salatu wassalam ya kasance idan an yi sallar asuba sai ce wa sahabbai, idan akwai wanda ya mafarki a cikinku to ya faɗa domin in fassara masa. To idan akwai cikin sahabbai wani ya yi mafarki to sai ya faɗa, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya fassara musu. To sai a wani dare sai yake cewa, to in ku ba ku yi mafarki ba, ni na yi, ga abin da ya faru. Ya ce wasu mutane guda biyu sun zo min da daddare, da daddare a cikin baccin, kuma baccin kasa a bacci zaka iya ganin ka da daddare, kuma a cikin bacci zaka iya ganin ka da rana, kuma zaka iya ganin ka a cikin haske, zaka iya ganin ka a duhu, zaka iya jin sanyi, zaka iya jin zafi, za a iya dukan ka ka ji zafi haka ihu. Ka ga mutum yana bacci yana ta ihu, har ka zabura saboda wani abin ya zaburar da kai ka farka a tsorace. Wani ma haka ga jini a jikinka, kuma gashi ba wanda ya zo ida ke ka. Duk ya dangana ga irin mafarkin. To sai ya ce to da daddare wasu mutane guda biyu sun zo, wasu masu zuwa guda biyu sun zo, sai suka tashe ni. Duk a cikin mafarkin ya gani, suka tashe ni, sai suka ce mun zo mu tafi, zo mu tafi. Ice sai na tafi tare da su. Muna ta tafiya sai muka tarar da wani mutum an kashin gidantar da shi, an kwantar da shi a kashin gide. Ga kuma wani mutum a tsaye a kansa da katon dutse. Wannan mutumin da yake tsaye a kansa katon dutse sai ya karkato ya lankwaso, sai ya ɗauki wannan katon dutse sai ya buga wa wannan mutumin aka. Idan ya buga masa wannan dutsen aka, Sai wato dutsen ya gangara cikin rami, sai kan ya ruguje. Sai ya bi dutsen ya je ɗauko dutsen. Kafin ya je ɗauko dutsen, shi kuma kan sai a mai da shi yadda yake, ya dawo kamar yadda yake. Sai ya sake zuwa ya ɗauki dutse, sai ya buga masa aka, sai kan ya rugurguje, sai kuma ya tafi ya je ya sake ɗauko dutsen. Kamar yana kan tudu ne kenan. Idan ya fasa masa kai da wannan dutsen, sai dutsen ya gangara rami. Shi kuma sai ya sauka ya je ya ɗauko dutsen, shi yana nan a kwance kansa a rugurguje. Kafin ya dawo an gyara kan, sai ya zo ya sake fasa kan, sai ya sake fasa kan, yana fasa kan ana gyarawa, yana fasa kan ana gyarawa, haka ake ta yi. To a haka suka wuce waɗannan mutum a kwance da kuma wannan da yake rusa masa kai da ƙaton dutse. A Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gani, sai ce subhanallahi. Daman kaga abin tsoro ko abin mamaki ko abin da ɗaure ma kai, sai ka ce subhanallahi. Sai Annabi ya ce subhanallahi, me wannan, me haka? Sai suka ce masa zo zo mu tafi, zo mu tafi, zo mu tafi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ce sai na tafi tare da su. Muna zuwa sai muka tare da wani mutum, shi kuma a rigingine yayi zama, shi wancan aka shingide yake a haka yake, shi kuma wannan sai muka tarar da shi yayi rigingine, irin kwanciyar da zaka yi akan bayanka ka kalli sama, shi ake kira rigingine. To yayi kwanciyar rigingine, ga wani mutum kuma a tsaye a kansa da wani irin wato zaka iya cewa almakashi, da wani almakashi na baƙin ƙarfe. Sai ya zo nan ɓarin haka, sai ya sa almakashin, sai i yanka kumatunsa, ita yankawa, ita yankawa, har sai ya zo kunne. Sai ya cire almakashin, sai ya dawo nan, sai ita yankawa, ita yankawa, ita yankawa, sai ya zo kunne. Haka yake. Kuma kafin ya gama yanka nan, nan ya warke. In ya dawo ya fara yanka nan, kafin ya yanka nan, nan ya warke. Haka ya ga ana ta yanka shi da almakashi, ana yin yanka masa fuska da almakashi. Sai ya ce kuma in ya kama haka ya fara tsaga haka sai ya zo ƙeya, in yi haka ya kama yankawa sai ya zo ƙeya, in kuma haka ya sa ma a hancinsa ya dinga yankawa haka sai ya zo wato fuskarsa. Sai wato Annabi alaihi salatu wasallam ya ce subhanallahi, menene wannan, menene wannan? Sai suka ce masa zo mu tafi, zo mu tafi. Wato ba su ba shi fassara ba. Yace kun ga abu biyu suka gani kenan. Abu na uku ya ce sai muka ga wata tukunya kamar tanderu ƙatuwa, kuma a cikin tukunya kana jiyo ihu da ruri, da ihu da ruri kake jiyowa a cikin wannan tukunya. Yace sai muka leƙa cikin tukunyan nan, sai ga wasu mutane maza da mata tsirara, ga wata wuta tana zaɓaɓɓakarsu ta ƙasansu. Idan wannan wuta ta yi musu, ta yi rumbuɗi ta kama su, sai su kama ihu da ƙwalla. Na ce su waɗannan su waye su kuma? Sai suka ce mana zo mu tafi, zo mu tafi. Muna tafiya, kun ga uku kenan. Muna tafiya sai muka tarar da wani teku. Shi kuma wannan teku abin mamaki, teku ne ma za ka iya cewa kusan na jini, ko jajajir kamar jini, kogi ne amma jajajir kamar jini ko na jini. Sai ga wani mutum a ciki kuma yana wanka a cikin wannan kogin jinin, kuma ga wani mutum yana wanka yana ninkaya a ciki. Sannan ga wani mutum kuma a gefen tekun a tsaye. Idan wannan ya ninkaya ninkaya sai ya zo baki ya buɗe bakinsa, shi kuma wannan ga tarin duwatsu a gabansa, sai ya ɗauki ƙaton dutse sai ya jefa masa, shi kuma sai ya buɗe bakinsa sai dutsen ya shige ciki, sai ya sake yin nutso, sai ya sake zagayawa, ya zagaya, ya zagaya, sai ya sake dawowa baki, ya sake buɗe bakinsa, shi kuma ya ɗauki dutse ya jefa masa cikin baki. Haka suke ta yi. Shi kuma irin wato irin abin da ya gani kenan. To sai na ce musu waye wannan, waye wannan? Sai suka ce mana kai zo mu tafi, zo mu tafi. Sai muka tafi, sai muka ga kuma ga wani mutum a tsaye mai mummunan halitta. Ice mafi munin abin da ka taɓa gani a rayuwarka, baka taɓa ganin mummunan abu irin wannan abin ba. Ka akarahi ma anta ra'in rajulan, ka gani? Ice wannan shine kamar mafi munin abin da ka taɓa gani. Kuma ga wuta yana zagaye da ita, yana hura wuta, yana kunna ta, yana hura ta, yana wato ƙara hura ta, yana iza ta. Sai na ce wannan waye? Sai suka ce zo mu tafi, kai zo mu tafi. Muna tafiya sai muka tarar da wani dausayi. Dausayin nan duk wani abu da zai faranta maka rai akwai shi a cikin wannan dausayi. Ga kyan gani, ga kuma ƙanshi na tashi. A tsakanin wannan dausayin sai muka hango wani mutum zanƙalele, saboda tsawonsa ma in kai haka ba za ka iya gano kansa ba. Sai na ce musu wannan kuma wa kenan? Sai Suka ce zo mu tafi, zo mu tafi, zo mu tafi. Aka kama dai tafiya. Muna tafiya sai muka tarar da wata ƙatuwar bishiya. Yace ban taɓa ganin bishiya mai girmanta ba, ko ban taɓa ganin bishiya mai kyanta ba. Sai suka ce mu hau kan wannan bishiyar. Sai muka hau, muna hangowa sai muka hango wani ƙaton birni an gina shi da tubali na zinare da tubali na azurfa. Wato wannan zinaren da ake ɗan gutsira a baka kaje ka samu kuɗi. Ga gari ga baki ɗaya, siminti da yashi da rodin garin, da ƙasar da aka yi titin garin da wacce aka yi ciko da ita, da gwal da azurfa aka gina garin. Sai muka je ƙofar wannan birni wanda aka gina shi da gwal ɗin nan da azurfa, sai muka nemi a buɗe. Da suka buɗe sai muka shiga, sai muka ga wani mutum, wasu mutane, rabin jikinsu mai kyau, rabin jikinsu kuma ya riɓe. Kama a ce a raba mutum biyu, nan ɓarin ya yi paralyze ya lalace, nan ko ɓarin yana da kyau. Wato nan ɓarin sai ka ga mafi munin abu, nan ko mafi kyawun abu. Sai waɗannan da muka zo tare da su suka ce musu, ku je ga kogi can, ku je ku shiga ciki ku yi wanka. Suka ga waɗannan mutane masu rabin jiki mummuna, rabin jiki kyakkyawa, ga teku can, ku je ku shiga ku yi wanka. Suna zuwa suka faɗa cikin wannan teku, shikenan kawai sai suka juye gabaki ɗaya, sai suka dawo kyawawa. Sai suka ce mun, to daga nan suka fara, sai suka ce mun wannan birnin da ka gani, wannan shi ake kira Jannatu Adnin, aljannar da Allah ya gina ya tanade ta don mutanen arziki na kirki. A cikin kuma wannan birnin a nan gidanka yake. Sai na ce to Allah ya muku albarka, ku to ku ƙyale ni mana in shiga cikin birnin. Suka ce yanzu dai ba za mu baka ka shiga ba, amma kama ai ka shiga ne tunda birninka ne kuma ina magana. Sai na ce to a hanyar nan na ga abubuwan mamaki a wannan dare da muka yi tafiya da ku, amma na yi ta tambaya ku sai ku ce mu wuce, mu wuce, mu wuce. So ina so ku bani labari abubuwan nan da muka gani a hanya menene yake faruwa ne, dan na ga abin mamaki. Sai suka ce mutum na farko ɗin nan da ka gani ana ɗaukan dutse ana rotsawa a kansa, shi ne mutumin da ya haddace Alkur'ani ya watsar da shi haddata zubi, sannan kuma baya yin sallah asuba a jam'i, yana bacci za a yi da sallah asuba sai rana ta fito yake sallah. Ta bayan Allah sai a duba a gani nawa ka haddace ka bari ya zube, makalla nawa kika haddace kika bari ya zube. Sannan kuma ya magana sallah asuba a jam'i, ana makara ko ba a makara? To kun ji irin azabar da za a ma wanda yake wato watsi da Alkur'ani, ya akhuzul qur'ana fa yarfadu, ya ayi alqur'ani ya watsi da shi. Suka ce wai ya watsi da aiki da Qur'ani, ko ya watsi da imani da Qur'ani, ko ya watsi da sanin ma'anar Qur'ani, ko ya watsi da tilawa Qur'ani ta zube, duka an yi wannan fassara. Sannan kuma wa yanamu anis salatul maktuba, lokacin sallah sai ya ɗauki bacci ya ɗauke shi, ya yi baccin sa, duk da bacci uzuri ne a wani lokutan, amma baccin da ka san dama zai hana ka sallah, ka san da gangan kake yin sa, tunda as-salatu khairun minan nawmi. Yace mutum na biyu kuma da kaga ana sa almakashi a yanka leɓensa haƙiya, a yanko ta nan haƙiya, a ƙwaƙwalo idansa nan, a yanko hancinsa ta nan, duk dai fuskarsa ana mata dameji iri-iri. To shi kuma wannan mutumin abin da ya faru ake masa irin wannan dangogin azaba, mutum ne mugun maƙaryaci. To ku 'yan social media kun ga irin azabar da za a wa mutanen da zai tashi ya rubuta ƙarya, ko ya lakin ɗin ƙarya, ko ya ɗauko labaran jita-jita wanda ba a yi ba, ya zo ya ɗauko. Yanzu duk inda aka yi kes aka yi abu guda ɗaya, sai a ta ɗauko tsofaffin hotuna da suke da alaƙa da wannan, ana ta posting, ana ta posting, ana ta posting, ana ƙara zuzuta abin, ko siyasa ya shafa, ko addini ya shafa, ko ƙabilanci ya shafa, sai a dinga zuzzuta shi har ya zama cewa ya shafi, ya juye daga kamarsa ya koma wani abu. Ko mutum an zagi annabi ya zo kuma yana yaɗawa. Kai da zagin annabi, wanda ya zagi annabi ai bai kamata a ɗauki zagin ana yaɗawa ba. Wanda suka kamata su ji su kuma dole ne don za su yi hukunci ne.
Su ne waɗanda abin ya shafa. Amma kai aka ce kaka saurara ka jima, domin saurara ka ji abin zai ta damun ka a rai, zai taimaka susa, zai ta damun ka. Kuma yaɗawa da kake yi ita yanzu ta zagi Annabi ko shi ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda suka ji su mutum biyar ba, kai kuma yanzu kana ta yaɗawa. Ina magana ka cewa ai so kake kowa ya ji dan a zama shaida. To an gaya maka zuciyar kowa ce za ta iya jin zagin Annabi ta ci gaba da akwai wanda ya ji zagin Annabi mutuwa zai. Saboda haka yaɗa barna bayan an yi ta wata sabuwar barna ce, da hadisan ƙarya da labaran ƙarya da abubuwan da za su kawo tashin hankalin rigimar addini ko rigimar siyasa ko rigimar ƙabilanci, baka da inganci. Kai ko rubutu kai ka ƙara muraja'a sau biyu sau uku kafin kai posting, don ka tabbatar da cewa abin da zaka tura ɗin nan yadda ka rubuta shi a shafinka a wajen Allah ma yana nan a rubuce. To saboda haka kun ji maƙaryata masu yanzu in siyasa ta kusa dama yanzu za a fara yin kasuwancin baka. Yanzu a fara kasuwancin baka, wanda suka iya cin mutuncin mutane, wanda suka iya mutane ƙage, wanda suka iya sharri, wanda suka iya yaban ƙarya da suka ƙarya. To yanzu kasuwarsu ta ɓarke. A yabe ka yaban ƙarya wanda baka cancanta ba, a soke ka sukan ƙarya wanda baka cancanta ba. Yanzu masu sana'an nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa shirarul khalq almasha'una bin namimati albaghuna lil bura'il aib almufarriquna bainal ahibbati. Ashararai tantiran ashararan mutane su ne waɗanda suke yaɗa annamimanci, suke kawo fitina, suke yaɗa gulma, suke yaɗa ƙarya, suke wa mutane sharri, suka mamai da sharrin sana'a, da sharri suke cin abinci, da yaban ƙarya da sharrin ƙarya suke cin abinci. Wanda ya yi daidai da ra'ayinsu su yabe shi ko da bai cancanci yabo ba, wanda bai daidai ra'ayinsu su zage shi ko da bai cancanci zagi ba, kuma a bashi kuɗi ya tafi yana murna ya yi sana'a ya samu kuɗi. Waɗannan maganganun kuwa suna nan a rubuce a wajen Allah, ma yalfizu min qawli illa ladayhi raqibun atid. Kuma Annabi ya ce ka kiyaye mutuncin mutane da dukiyarsu da kuma rayukansu. To kun ga wannan mutum abin da ya ja masa ake ɓaɓɓarka fuskarsa, wato ƙarya yake yaɗawa, kuma ƙaryar nan da nan ta yaɗu a duniya. Kun ga yanzu ba abin da yake yaɗa ƙarya a duniya irin hanyar social media ɗin nan. Waɗannan mata da ka gani maza kuma an musu tsirara, an saka su a cikin tukunyar ƙarfe, ana zaɓaɓɓaka su, mazinata ne maza da mata, waɗanda suka mai da zina. Yanzu zina ta ɓarke, ta fantsama, ta yaɗu, zina ido, zina hannu, zinar baki, zinar ƙafa, gashi na yanzu ta yaɗu yanzu har ma abin ya zama yanzu tallan karuwanci ma ake yi. Ana nema a halasta karuwanci, an mai da shi talla ake yi. Mace ta ɗauki part ɗin tsiraicinta, private part ɗinta, abin na part ɗinta, tana tallatawa a matsayin tana neman wanda zai zina da ita ya biya ta. Kawalai masu ɗaukan hotunan 'yan mata su yi shiga suna yawo da shi da guraren da aka buɗe domin kawalci da fasikanci. Wasu matan aure sun faɗa, wasu zaurawa sun faɗa, wasu 'yan mata sun faɗa. Fa inna lillahi raji'un. To wannan kun ji azabar da Annabi ya gani sallallahu alaihi wasallama ana yi wa mazinata da mazan da matan. Dan zina ba aikin mutum ɗaya ba ne. Duk da kaga zina to mace ce da namiji, shine ake cewa zina. Luwaɗi namiji da namiji, maɗigo mace da mace, su ne dama manyan laifuffukan da ake yi na kaba'ira ta hanyar jara'imul jinsiyya. To kun ga abin da Annabi ya gani sallallahu alaihi wasallama cewa an zuba su a tukunya suna ihu ana ɓararrakar su. Ya tambaya su waye waɗannan, aka zo amsa aka ce mazinata ne maza da mata. Yace wannan ko mutumin da ka gan shi yana ninkaya a cikin kogin jini kuma ana jefa masa dutse yana haɗewa, shi ko mai cin kuɗin ruwa ne. Inna lillahi raji'un. Yanzu cin kuɗin ruwa kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa idza zahara zina war riba fi qaryatin faqad ahallu bi anfusihim azab Allah. Idan aka samu fantsamar riba da kuma fantsamar zina a cikin al'umma, to sun saukowa, sun jawo da kansu, suka jawo, suka tsokano fushin Allah da azabarsa. To yanzu zina da cin kuɗin ruwa, yanzu fa kawai kana tafiya da ba fa da bashi sai ka je ka nema ka cike fom ka kawo takardun gidanka, yanzu ko neman ka ake wai ka zo ka ɗau bashi. A taimaka test, ka shirya bashi, ka shirya bashi. Je wani kira ne na wai akar maka Allah, wani suna ta kira na wai da Allah zo karɓi bashi, yace kuma kai ma hukaci ne sai ka karɓa, ba yake karɓa wani bashi. So wannan yana cikin abin da wato yake na hatsari. Yanzu bashi mai kuɗin ruwa ana nan ana tallatawa mutane da ƙarfin tsiya sai sun ci kuɗin ruwa.
To kuma ga kuma irin azabar da ake ma wannan. Yace wannan kuma da ka gani mai mummunan ganin nan wanda yake ba shi da kyan gani ɗin nan, kuma gashi yana kewaye wani guri, to wannan shine Maliku mai tsaron wuta. Dama ba a yi masa siffa mai kyau ba saboda ba so ake kaga abu mai kyau tare da shi ba. To wannan shi a siffarsa ce. Wannan mutum da ka gani dogo kuma, ya ce Annabi Ibrahim ne alaihi salatu wassalam. Wannan kuma da suka kewaye shi ya'ya ne wato waɗanda aka haife su akan fidira ta musulunci, wato ko ana haihuwarsa ne akan fidira ta musulunci. Inda zai mutu yana ƙarami ɗin nan, to kaga ya mutu ne akan fidira ta musulunci don bai yi laifi ya girma da zai saba Allah ba. Waɗannan kuma da ga rabinsu da kyau rabinsu mummuna, wanda aka ce su je su ninkaya a cikin kogi suka je suka yi, waɗannan su ne mutanen da suka gauraya kyakkyawan aiki da mummuna, to shine Allah ta'ala ya yafe musu. To kun ga wannan hadisi Annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya mafarki kuma ya fassara mafarkin da kansa, ko a cikin mafarkin aka yi masa mafarkin aka yi masa fassara tare da a cikin mafarkin. Haka na hadisi ya zo daga Imam Tirmidhi da sanadi ingantacce, wancan Imam Bukhari ya rawaito hadisin can, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wata rana ina bacci sai aka zo min da wato wata ƙwarya a cikinta akwai madara, sai na sha, sai na miƙa sai da na Umar ragowar. Sai aka ce ya ka fassara wannan? Sai ce ilimi ne. Sannan akwai tarwa ta Abi Umama daga Sahal bin Hunayf yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wata rana ina bacci sai na ga mutane ana bujiro mun da su, kowa yana sanye da riga, wani rigarsa ta tsaya iya mamansa iya kirjinsa, wani rigarsa ta yi ƙasa da haka. Sai aka bujiro mun da Sayyidina Umar, sai na ga shi rigarsa har ƙasa take ja. Sai aka ce da me ka fassara wannan? Sai ya ce wannan na fassara shi ne da wato addini, wato riƙonsa da addini ne. Kun ga wannan fassara ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, kuma sannan ya gani a hadisi. To duk waɗannan suna nan hadisai tili, har Imam Bukhari ya yi littafi Kitabu Ta'bir, Ta'birur Ru'ya, wato littafi guda Imam Bukhari a cikin Sahihul Bukhari ya magana akan mafarke mafarke da kuma fassara mafarke mafarke. Saboda haka a taƙaice mun ji kyakkyawan mafarki, mun ji mummunan mafarki, mun ji ko mafarkin da abu gasu a halamun ne kawai, wato sururuci ne na shedan, wanda mutum zai kana jin kishirwa ka ganka kana shan ruwa. Kaga wannan dama abin da ke ranka ne ka kwanta da shi ko kai mafarkinsa. Abu ya dame ka na addini ka yi mafarkinsa. Kuma mafarki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk wanda ya ga annabi yadda annabi yake to ya yi kyakkyawan mafarki. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya ganni a bacci da sannu zai ganni a farke. Sai ce domin shaidan baya iya kamanceceniya da ni. In ka karanta yadda manzon Allah yake ba za ka gani shaidan yayi kama da shi ba. Haka wani hadisi na Bukhari da Muslim suka rawaito. A wani hadisin shi ma na Abi Qatada wanda Bukhari da Muslim suka rawaito, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wanda ya ganni to ya ga gaskiya, domin shaidan baya iya kamanceceniya da ni. A wata ruwayar ta Muslim ya ce wanda ya ganni a bacci haƙiƙa ya ganni, domin shaidan baya kamanceceniya da ni. A wata ruwayar ta Abu Hurairah ya ce ya ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya ganni a bacci da sannu zai ganni a farke, kuma shaidan baya kamanceceniya da ni. A wata ruwayar ta Anas ya ce wanda ya ganni a cikin barci haƙiƙa ya ni ya gani, domin shaidan baya kamanceceniya da ni. Kuma ya ce mafarkin mumini wani yanki ne cikin yanki 46 daga cikin annabta. Domin mafarki wani abu ne na gaiba aka nuna maka shi a cikin mafarki, abin da zai faru gaba ko abin da ya ɓuya. To sannan mutum ya ga annabi zai ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya daina kaza ko kuma ya ce yayi kaza ba, sai dai ya sa ka kai abin da ya koyar. Misali ya ce ka riƙe tauhidi ko ka riƙe sunna ko ka dinga kula da sallah ko ka bi iyayenka ko ka dinga sada zumunta, ko ya hana ka wani abin da dama ya hana, ka daina sata, ka daina ƙarya, ka daina zamba, ka daina ha'inci. Amma idan ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ka ce ka ga annabi amma ya ce ka daina sallah, kaga ba zai yi ba. Ko ya ce ka daina ba da zakka, kaga ba zai yi ba. Kamar yadda Imam Suyuti ya kawo wani cewa wai an ce masa ga kuɗi can amma in ya gani kai ya zakka, to kaga aka ce ba annabi ya gani ba. Ko ka gan shi da mummunar kama, wannan yana nuna kai abin da yake zuciyarka ne. Muhammad ibn Sirin ya kasance yake cewa idan ka ce masa kaga annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ce siffanta min shi. Idan ka siffanta shi da abin da ya tabbatar cewa haka manzon Allah yake a halayensa da siffofinsa, sai ce tabbas kaga annabi. Amma idan ka siffanta shi da ba yadda ya gan shi ba, sai ce kai ba shi ka gani ba. Wannan haka aka rawaito. Wata hanya ma ta Imamul Hakim daga Asim dan Kulayb yake cewa na ce wa Abdullahi dan Abbas na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a barci, sai ya ce siffanta min shi.
Sai na ce sun yi kama da Hassan ɗan Ali, sai ce shi ne. Haka suke, kamar su ɗaya da Hassan ɗan Ali. Dama masu kama da Annabi sallallahu alaihi wasallama suna nan a ciki, akwai Ja'far, akwai Hassan ɗan Ali, akwai wasu duk iyalan gidansa ne. Haka na cikin Fatahil Bari yake cewa idan mutum sallallahu alaihi wasallama ya ce ya ga Annabi a cikin surarsa da aka gan shi da ita, aka san shi da ita sananniya, ya ce to wannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gani. Izara annabi sallallahu alaihi wasallama ala suratihi al-ma'rufa faqad ra'ahu. Fatahil Bari mujalladi na 12 shafi na 399, hadisi mai lamba ta 6994, shine a nan yake sharhi a cikin Ibn Hajar yake cewa izara annabi sallallahu alaihi wasallam ala suratihi al-ma'rufati faqad ra'ahu. In dai ka gan shi a surarsa wacce take sananniya to shi ka gani. Wa in ra'ahu ala khilafi sifatihi fa hiya amsal. Yace in ko baka gan shi a siffarsa da yake ba, to wannan kwatance aka yi maka. Fa in ra'ahu muqbilan alaihi, idan kaga yana fuskanto ka masalan, fa huwa khairul lirra'i. Idan kaga annabi yana tahowa, ko da baka gane fuskarsa ba, amma kaga yana tahowa kuma ana ce maka annabi ne, gashi yana tahowa gurinka, to wannan alheri ne cewa annabi ya fuskanto ka, ai alheri ne. Yace khairul ra'i wal aks bil aks. In ko kaga annabi sallallahu alaihi wasallam yana ja da baya, yana nisa, kana bin sa yana nisa, ko kuma shi yana kai kana tsaye shi yana barin ka, to wannan hatsari ne. Yace hatsari ne wannan, sai ka abu nan. Yace sannan kuma in ka gan shi ya zaga, ya juya baya haka, ya juya maka baya, to idan fuskanto ka yi haka, ya juya fuskance ka, annabi sallallahu alaihi wasallam juyo ya kalle ka, ya ce to wannan alheri ne zai same ka. Idan ka yi farki da annabi sallallahu alaihi wasallam ya juyo yana kallon ka, ko bai ce maka ko ba, to alheri ne zai same ka. Da zaka cewa sahihu fi tawil hadis, ingantacciyar magana dangane ga fassarar wannan hadisi, anna ru'yatahu fi kulli halatin, ganin sa a kowane hali, laysat batila, ba mummuna abu ba ne. Wani ya ce ya ga annabi sallallahu alaihi wasallama ya fuskanto shi, wani ya ga ce haske ya gani, kuma aka ce masa annabi sallallahu alaihi wasallam gani. To duk wannan misalai ne na kaga alheri. Babban mafarkin na annabi sallallahu alaihi wasallama shine ka gan shi kuru-kuru da siffarsa ta halittarsa yadda yake, wannan shi ne babban. Amma za a iya kuma ka ga abu ya fuskanto ka haske a ce maka annabi ne, to wannan alheri ka gani, kaga alheri, kuma fuskanto ka da yake kai ma alheri zaka samu. Amma in ka ga yana ja baya da kai, to wannan kana sakaci da addini ne, sai kai maza ka gyara, don annabi sallallahu yana nisa gare ka, kaga akwai hatsari. To wannan darasi na ɓangaren mafarki ba za mu iya gama shi a halka guda ba, saboda gashi ko layuka ba mu buɗe an kira ba, saboda yana da faɗi. Wataƙila insha Allahu a mako na gaba za mu ƙarasa bayani akan isharori da wasu abubuwa da mutum zai gani. In ka fahimci wannan program da kyau, ba ka da buƙatar ka sake mafarki ka buga wani waya ka ce maka fasara. In mummuna ne ka sani ga abin da zaka yi, in kyakkyawa ne ka sani ga abin da zaka yi. Akwai wanda zaka gaya masoyanka, akwai wanda zaka ja bakinka kai shiru ka gaya wa kowa. Muna fata Allah subhanahu wataala ya waɗanda suke da tambayoyi su tuttura mana ta cikin abin nan ɗinmu, mail ɗinmu. In muka zo program na gaba sai mu fara amsa wannan tambayoyi akan irin abubuwan da muka yi bayani dangane ga mafarki da kashe-kashensa, sannan kuma za mu ɗora mu ci gaba a program na gaba insha Allah ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.